Yau Juma'a, lugudan wutar da Iran ta kaddamar kan birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila ya laƙume rayukan Yahudawa da dama da kuma lalata gine-gine, musamman a gaɓar yamma da kogin Jordan da kuma birnin Kudus. Bayanai sun ce tuni Isra'ila ta fara mayar da martani, inda ta ƙaddamar da wani farmaki tsakiyar birnin Tehran tare da wasu birane na ƙasar Iran, ciki kuma har da Qom, wanda ya shafi cibiyar horas da sojoji, a wani yanayi da Amurka ke cewa makamai sun fara ƙarewa ƙasar da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Ita kuwa Iran ta aike wa Isra'ila da wani saƙon jan kunne wanda ta ce ta jira fa ƙarin wasu munanan hare-hare daga nan zuwa kowane lokaci. Amma ma'aikatar tsaron Amurka ta ce fa Iran ta fara shure-shure, kuma daga nan zuwa kowane lokaci manufarsu za ta cika a yankin. Sai dai masu sharhi sun fara tsokaci kan yadda Iran ke ci gaba da kai hare-hare duk da haɗin gwiwa na lugudan wuta da Amurka da Isra'ila ke kai mata. To sai dai Iran ta ce a yanzu ne ma fa za ta fara kai munanan hare-hare kan duk wasu manufofi na Isra'ila da kadarorinta, ba wai a yankin ba, amma duk inda suke. A gefe guda kuma, jagoran juyin juya hali na Iran Ali Larijani ya ce wa Amurka ta gaggauta tura dakarunta na ƙasa domin sojojin ƙasarsa suna nan suna jiransu. Yanayin turjiyar Iran ya bayar da mamaki matuƙa, musamman yadda ake ci gaba da kai mata munanan hare-hare. Ko da yake masana na cewa Iran fa ta wuce yadda ake tsammani, kuma wannan al'amari zai ƙara tunzura ta na ganin cewa ta mallaki makamin nukiliya.